الأليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاته وسلامه على نبيه الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، uwa musulmi, ina muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin musulunci, gaisuwa mai albarka kuma gaisuwa mai tsalki mai daɗi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A daidai wannan yammaci na Juma'a 23 ko da 4 ga watan Sha'aban, hijirar babban jakadan Allah kuma babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1444, wanda ya daidai da 17 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar. Allah Maɗaukakin Sarki ya bani ikon tsayawa a wannan bagiren domin isar da wani muhimmin saƙo zuwa ga 'yan uwa musulmi, wanda wannan saƙon ya ƙunshi al'amura biyu ne. Al'amari na farko ya shafi tafsirin Ramadan wanda muke fuskanta. Na biyu kuma ya shafi littattafai na Science and Islam wanda muke kan rarrabawa garuruwa domin ya isa zuwa ga mutanen da suka tura kudadensu. Ina fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu akan sawaba. Daga farko dai abin da ya shafi tafsir na Ramadan, insha Allahu ta'ala kamar kowace shekara bana za mu gudanar da tafsir a Masjidu Ali ibn Abi Talib da ke unguwar Koko Road a cikin wannan babban birnin na Sokoto. Za mu gudanar da shi daidai lokacin da muka saba gudanarwa. Sai dai kamar kowace shekara akwai ƙalubale daban-daban da ake fuskanta. Wannan shekarar ma ta dace da sauran shekarun. Muna da ƙalubale daban-daban. Muna da ɗaukan nauyin tafsir a cikin midiya, sa'annan muna da gyare-gyare a cikin masallaci, sa'annan akwai sola wadda wani bawa Allah ya ɗauki nauyin sawa. To muna da buƙatar sa ƙarin baturukka waɗanda suke manyan baturukka domin ya iya ɗaukan nauyin ɗawainiyar da muke gudanarwa a lokacin tafsir. Akwai kayayyaki masu nauyi da ake sawa, akwai masu ɗaukan tafsir, akwai masu mi da dama, kuma akwai taron jama'a wanda kusan zan ce a faɗin Sokoto babu inda al'umma ke cika kamar wannan guri. Don haka akwai nauyi mai yawa, wanda wurin midiya ɗaya mai magana da su wajen naira 750,000 wuri ɗaya kenan. Gyare-gyaren masallaci mun lissafa sama ga naira 600,000. Sa'an nan waɗannan baturukan an lissafa kuɗi naira 300,000. Sa'an nan akwai masu ɗaukan kyamara waɗanda za a biya su, akwai masu harkar midiya waɗanda duka za a kula dai da buƙatocinsu.
Da sauran al'amura masu tasowa. So kun ga bana an yi ƙaddamar da littafi. Na wahala ƙwarai wajen aikin buga littafin da kuma ƙaddamar da shi. Sannan a duk mutum ɗaya da ya sai littafi, na yi cikon naira 1,250, wanda in an buga su kuɗin sun tashi sun yawa. Ga kuma nauyi daban-daban da yake kaina. Waɗanda suka ɗauki alƙawulla kuma 'yan Najeriya muke gaba ɗaya, mun san yadda alƙawalin yake. Wallahi wani wuri idan ka je neman alƙawalin, kamar ɓarawo ya zo sata haka ake kallon ka. Ba ko ina ne ake iya cika alƙawali ba. Don haka alƙawula na nan cinjim. Sannan ga mutane sun yi ambaliya kaina, kowa dubi yake kamar an bani kuɗi, kuɗin da ni ban gani ba. To haka 'yan uwa musulmi, wannan nauyin ya yi yawa bisa kaina, dole ne ya zamanto mu koka wannan zuwa gare ku, kowa ya shigo a yi wannan aiki da shi. Aiki ne mai albarka, guri ne da mutane suke taruwa, tafsir ne da mutane da dama suke amfana, karatu ne na Alkur'ani da kuma bayani ne. Wata ne na Ramadana, wata mai falala kuma wata mai albarka, wanda ya sa nashi jari Allah zai lillinka mishi, Allah zai linka mishi aƙalla linki 700. Idan ka sa naira 1000, to kana da naira 700,000 cikin akawun ɗinka na lahira, cikin list aƙalla, at least. Kuma in Allah ya dube ka da falala da kuma girman watan Ramadana, sai lillinka maka, ka sa naira 1,000 ka tsinci miliyan 50 ko miliyan 100 a gobe kiyama. To mu cika akawun ɗinmu na kiyama, ya uwa, kada mu manta da shi. Mu cika akawun ɗinmu na kiyama. Kana cikin kabari za a sa maka wannan akawun ɗin, za ka kama jin saukar alert. Da in ka yi abin ƙwarai za ka ga total mai yawa, in ba ka yi abin ƙwarai ba kuma za ka ga jimilla kalilan. Don haka tun kana da rai ka taimaki addinin Allah. Muna faɗi kamar yadda Annabi ya faɗi, man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Wannan rance ne za a ba Allah. Kuma ga abin ya matse, lokacin Ramadana ɗin ya gabato, yanzu kwanaki 5 ne zuwa 6 muke dubin Ramadan. Wani sati da haka har mun yi tafsiri mun kammala tafsiri na farko insha Allahu ta'ala, da yake 2 ga wata muke farawa. Don haka yan uwa musulmi sai a kiyaye, muna roƙo Allah ya ba da ikon taimakawa. Ɓangare na biyu na wannan al'amarin shine abin da ya shafi littattafai. Muna nan muna rabon littattafan, ana tafiya da su gari gari. Najeriya guri ne mai faɗi. Rabon littattafai zuwa jihohi daban-daban ba ƙaramin abu ba ne. Sannan mutane da dama fa sun samu littattafan nan, wanda ba su iso ga hannun shi ba, ina roƙo don Allah su ƙara haƙuri, su yi min wannan alfarmar. Laifin in laifi ne nawa ne, na ɗauki laifin. To amma ina roƙonsu da cewa su yi haƙuri, su ɗan jira a hankali, saboda littattafan sun ɗan samu tsinkewa, suna wurin bugawa. Aka zo aka ce harkar zaɓe ta gitta, dole sai an kammala zaɓe, sa'annan ne za su ci gaba da gurza littattafan su yi da gamawa. Duka abin da suka gurza suna kawowa, muna turawa ta sha ana tuttura muku, har mu ga cewa an kai ma kowa littafin shi insha Allahu ta'ala. Aiki ne wanda yake mai wahala, amma mun ɗauke shi saboda aikin Allah ne, mu kuma rayuwarmu mun ba shi ta ga Allah. Muna son gobe kiyama mu tashi cikin jikokin su As-Siddiqul Akbar. Muna son gobe kiyama mu tashi cikin jama'ar su Umar Al-Faruq, jama'ar su Ali bin Abi Talib, jama'ar su Uthman bin Affan. Muna son mu tashi muna sojojin Allah, sojojin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To don haka muka ɗauki wannan ɗawainiyar. Ku duba duk littafi ɗaya wallahi sai na cika naira 2,250. Duk littafi ɗaya sai na cika naira 2,250. A haka muke tafiya. To Allah ɗai ya san yadda nauyin yake bisa kaina. To amma na ɗauka saboda ni abin da nake kallo rayuwata da mutuwata Da addini na gaba ɗaya, ayyukana na ibada da dukiyata da duk wani abu wanda na samu a duniya na Allah ne. Na sadaukar da shi zuwa ga aikin addinin Allah. Kuma babu ran da nake samun natsuwa da kwanciyar hankali face farar da na ga addinin Musulunci yana ta ci gaba, yana yi sama-sama. Kuma in addinin Musulunci ne ga al'amarin Musulunci na ta yi ƙasa-ƙasa, in an tara min duniya gaba ɗaya an mallaka mini, wallahi ba zan yi farin ciki ba, saboda ban iya komi ba, ban san komi ba illa addinin nan. Bokon da na yi, Allah na shaidu, tun ina cikin makaranta abin da nake ta lissafi zan yi amfani da karatu in taimaka ma addinin Allah. Akwai ɗaliban da nake tare da su suna matsayin shaida, sun fi su 5,000, sun sa harshe na, ni ke karantar da su. Na tara su dare da rana ina karantar da su, dare da rana ina karantar da su. Allah kaɗai san wahalar da nake yi. Kuma ina faɗa musu cewa na karantar da suna domin su zama rundunar Allah, duk inda suka tsinci kansu cikin bokon nan su wa addinin Allah gata. Kuma da yawa daga cikinsu wasu na ƙasashen waje, wasu na nan cikin Najeriya, wasu na Sokoto, wasu na Kaduna, wasu na ina. Na yi musu wasici kuma na ci gaba da yi musu wasici. Sun ga irin zufan da na yi, sun ga irin wahalhalun da na yi lokacin sanyi, lokacin damana. Mu yi karatu har gari ya waye, tun la'asar mu fara karatu har sai gari ya waye. Idan aka yi maka chemistry, aka yi physics, chemistry, biology, ana gamawa za a ce maka to yanzu kuma hadisa annabi za a yi. A haka muke tafiya. In tsinto su filin ƙwallo, in tsinto su filayen wasanni, in tsinto su wajen shiririta, in haɗa su guri ɗaya su koma mutane. Ko yau na haɗu da wani dattijo yake cewa ban gane shi ba, ce lalle ban gane ba. Ya ce ai ɗana Kamalu, ya ce ta hannunka yake, kai ka bani shawara ka ce in kai shi guri kaza ya yi karatu. To yanzu haka yana can ya gama karatun ya zama likita. Na ce mai to yanzu shi an na 128 kenan cikin likitoci. Ya ce bancin su, ya ce ƙanana, ya ce ƙanne ne da suka taso, ya ce yanzu na kai mutum huɗu, mutum biyar kenan. Ya ce don haka ka buɗe min ƙofar gidana ya zama masha Allahu, gurina da duniya ya cika. Ya ce to ka zama wakilin Allah kuma wakilin manzon Allah, 'ya'yan nan ka lurar da su cewa su koma su yi tsaye su wa Allah aiki da wannan karatun da suka yi. Ina roƙo Allah ya samu iyalinka albarka. A haka muka rabu. So aikin kenan. Don haka 'yan uwa musulmi, ina ba da haƙuri, ina ba da haƙuri. Insha Allahu kowa idan an bi daki daki da littattafan ku za su isa hannunku. Ana cikin yanayi mai wuya. Ka shigo Sokoto ka ji zafin rana, ka shigo Sokoto ka ji yadda ake cikin matsi. Sannan ga al'amuran siyasa sun kankama, wani guri akwai kwanciyar hankali, wani guri ko babu kwanciyar hankali. Haka dai ake ta tafiya. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu ƙasar mu albarka, ya zaɓa muna shugabanni na gari, sa'an ya taimaki addinin Musulunci, ya taimaki masu taimakon addinin Musulunci a duk inda suke. Ina roƙon Allah ya ɗaga tutar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam sama, ya kada kowace tuta ƙasa, ya zan babu wata tuta wadda ke sharawa a bisa doron ƙasa in ba tutar Muhammadu Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallam. Ina roƙon Allah ya biya mana buƙatocinmu, ya tsare mu daga dukkanin shari. Waɗannan mutanen da suke kashin mutane, suna satin mutane, suna garkuwa da mutane, ya Allah kai muna maganin su, ya Allah kai muna maganin su. Talauci wanda muke ciki a cikin ƙasarmu, ya Allah ka kawo muna wadata, Allah ka kawo muna yalwa, Allah ka kawo muna yalwa. Mara lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ƙara musu lafiya, Allah ka ba mu ikon yin amfani da lafiya wajen bauta maka. In mutuwar mu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Mamatanmu, marigaya, 'yan uwanmu da iyayenmu da sauran al'umman musulmi gabaki ɗaya, Allah ka gafarta musu. Waɗanda suke cikin kaburbura, ya Allah ka haskaka kaburburansu, ka sa kaburburan su kasance musu lambu daga cikin lambunan aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.